Abin da ya sa na ce tsoro kin zo ke ce uwar gida kuma ba da ke a uwar gida ba. Ni kuma ba wata da yadda yake Bahaushe na cewa babba juji ne ko ba gaskiya ba.
Mai gida ba Allah ya haɗa kanku. Amma ni fata na Ubangiji Allah ya sa ka riƙe amana, kai mana adalci tsakanin mu da ita.
Ban gane me ke nufi da cewa in riƙe amana. In riƙe amana.
Ko da na san halin ku ko maza. Daga kun yi aure, ta bakin ka kace wai babban juji ne ko? Sai ita uwar gidan sai ta zama muku juji. Kowane irin datti aka ɗebo sai a ringa zuba mata.
Si, da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Mu haɗa kai dai mu zauna lafiya.
Haka dai kika ce.
Ki ɗauka yanzu ƙanwa za ta dinga taimaka miki
Ni aure ne a
Farin ciki na in dinga samun ku da ku dinga tattaunawa kuna annashuwa. Fara kawai. Ku yi magana.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Bari dai.
Wallahi ba inda za ka je.
Baby ya haka.
Kamar yaya haka, ina za ka je? Ba inda za ka.
Wai nufin ni fa ba wani majalisa za ni ko wani guri ba. Zuwa zan yi gida kasa ce wannan ɗan daɗin auren ya iya zo ma ya gaishe mu ya ji ya muke ciki.
Inda ba inda za ka je, ka je ka zame ka tafi majalisa ka fake ka ci wani gida za ka je.
Ni fa ba maganar majalisa a wajen tare da ni, yanzu ke ce majalisa ta. Ke ne majalisar ɗinkin duniya a wajena. Da ke za mu zauna mu fahimci juna, ki ce min ga matsalar ki, in ce miki ga matsala ta. Ko ba haka ba ki kwantar min da hankali in kwantar miki da hankali. Gida zan yi in je in ga iyaye. Kasa ce ɗan daɗi a wurin kin ji shi shiru ya iya zuwa leƙo mu.
Ka san Allah?
Eh.
Allah ba inda za ka je.
Haɓa baby, ni ne ba. Ki gaya min abin da kike so in na fita in zo miki da shi.
A'a, gida ka je?
Gida zan je fan gaida tsofaffi.
To, bari in sa takalma na mu tafi.
A'a, ka ai haka, ba za a yi haka da ni ba. Ki haƙuri yanzu in muka je da ni da ke sai ki ce sai su ce ai wannan abin zaƙewa sai yawa, wai mu zai zo ya nuna mana ya aure. Allah sai a ranka cewa wannan surukan namu ko tana da kunya.
Ba da gidan za ka je ba ne, majalisa za ka, in gida za ka je mu je ƙafa da ƙafa.
Ya san wani kuke majalisa zan je wajen su Umma, ai ni da su Umma sai dai in mun haɗu a hanya. Ga majalisa ta, ai ke ce majalisa ta. Allah ne, baby, me yake so in zo miki da shi ko kina son agwaluma? Ya zo miki da agwaluma?
Ka rantse da Allah gida za ka je.
Ya san gida zan. Da billahi lazi gida zan.
Ya sun baka ce.
Ai tunda ne miki wannan rantsuwar dole ki yadda ni. Allah. Baby, ah!
Kuma wallahi ka je kar ka daɗe.
Ya san ba zan jima ba. Ai ba zan jima ba.
In ka daɗe ba ka ganni ƙofar gida.
A'a, to an kika na ganki a ƙofar gida sai in ce shigo ki dai ganin ma idan ki.
A to mu tafi man ƙafa da ƙafa tunda ba sai na biyo ka daga baya ba.
Wallahi in suka ce sun samu babbaɗin wannan sun samu surika mara kunya ke kika jawo kanki. Allah, me kike so in zo miki da shi?
Ni ba komai kawai dai ka dawo da wuri.
Ba kya son ku? To shi kenan.
Yanzu fa.
Akwai labari za ki min fruit ɗin nan ne da kike mana?
Na ga minti 5 za ka dawo?
A minti 5 ya min kaɗan. To na ji. Zan dawo miki a minti 5 ɗin ya min abin da yake so in zo miki da shi.
A kurin ɗinka dai kawai zan maka.
Za ki min fruit ɗin?
Zan yi maka.
Irin da yadda kike min na jiya. Kai! Gaskiya kin mori iya girki.
To?
Allah. Wai da Allah wa ni mama ce ta koya miki.
Ni na koya da kaina mana.
Allah.
Baka san tun ina ƙarama nake girki.
An nuna ta irin masu makalewa a falon nan ne dai a girka a ba su ci. Ai wal.
A ni na girki a gida.
To kin ga wannan ya nuna min cewa yanzu ina zuwa abokaina za su fara ganin ni kaina ina da ɗan hawa.
Ah, majalisa ka je kenan.
A me haka? Ni da majar ba majalisa zan je ba yasa.
Majalisa za ka je.
Ni dan Allah ya ina son ki daina ki tsaya da zuciyarki tsam a kaina kar ki rinka sa kokonto. Ai ni ba da ba zaman majalisa tun da na fahimci tun kafin na aure ki ya ba ki aure zaman majalisa. To ya za idan na aure ki kuma ni fa ba Allah ba mijinta ce ba ko me za a ce ni sai dai a ce mu a kai.
Wallahi.
To la minti 5 Allah baka dawo ba za ka ga kafata.
To ba komai na zo. Zo miki da agwaluma ko ɗan tumatir. Na lura kin fi son tsamiyar biri. Allah tsamiyar biri zan zo miki. Allah ba kin yi kin yi tsotson tsamiyar.
Wallahi minti 5 ya cika baka dawo Allah sai na biyo ka kafa da kafa za ka gani. Allah ya sa.
Ta unguwar kina yin dare. Duk macen arziki idan ta fita da wuri, da wuri take dawowa gidanta. Ni shine nasihar da zan miki. In kin ga dama kin ɗauka fallala alhamdu. Ga wannan sai ki hau mashin a kai ki da ki. Wannan kuma in kin je ki ba baba, ki ce ina gaida su kafin in zo. Allah shirya.
Kuma har ya fara hada.
Amarya ba kya laifi. Zan fita, za mu fita kasuwa.
Wallahi ni har ban so gari ya waye. Saboda na ga da sassafe ɗoki kake safiya kai ka fita ka bar ni cikin gidan nan ni kaɗai.
To,
Kowace amarya yanzu ai burinta take ta zauna ita da mijinta suka har 12 bai fita ba, amma kai 7 mai kyau ta duka.
eh, to, idan yana kasuwa ko kuma an baya kasuwa. Ai, ina so ki gane cewa daga lokacin da na baro shago na zauna aka kule na tattara kubobina na tattara na zuba a jaka. Har ka to uwar kuɗi na to gidana, to ina gida bana bacci. Ya kamata ki gane cewar kar ki haɗa zamana a gida da wanda cewar ba sana'a yake. Ni kuma ina so ki gane ƙungurmin rikakken kasurgumin ɗan kasuwa ne wanda nake kirgawa kuma mai saye da sayarwa. Saboda haka in a matsayinka na wanda Allah ya baka arziki kake ɗan kasuwa nake ɗan kasuwa, dole sai na lura da suwaye suke ƙarƙashin dukiyata, ina kula da su, ina kirgawa. Tarkace komai in ƙirga, na ware komai, na shirya komai, sannan in baro komai in taho gidana saboda ina ƙaunar matata amaryata. Amma ina so ki gane cewar idan aka tashi a shago na kule na tattara kubobi na guri guda, zan ƙirga 'yan ɗari, 'yan naira dubu dubu farare daban, 'yan ɗari biyar biyar su ma daban, 'yan ɗari biyu biyu jaka jaka su ma daban, 'yan naira ɗari ɗari daban, sannan 'yan zobiya zobiya su ma har a zo kan 'yar Murtala naira 10, 'yan biyar biyar su ma sai na ware su, sai in samu jaka, sai in tattara, sai in danna, sai in zuge zip, sai in ɗauko kuɗina, sai in tafi gida.
To yanzu shi shago sai ka zauna har 12n dare baka.
Wannan gaskiya ne. Duk lokacin da kika ga na yi dare, kasuwa ce ta yanda ake so. Kuma ina so ki gane cewar yanda nake da yi ƙoƙari da ƙwazo akan kasuwa ta, haka nake da ƙoƙari da ƙwazo akan gidana. Da abin da kike so ina son sa.
Duk abin da nake so.
Duk abin da kike so ina son sa.
Ka tabbatar?
Ko menene ina so wallahi.
To shikenan, yau ka zauna cikin gidan nan daga ni sai kai, ka ganni na ganka ni zaman mu.
Banda wannan. Banda zama a gida. Amma da abin da zaki faɗa bayan wannan zan amince. Zan je in tafi. Ke dai ki addu'a.
Ka ce yanzun nan ka ce duk abin da nake so shi
A'a. Wannan gaskiya ne. Da abin da kike so ina so.
da
Ke ki haƙuri. Ai na ganki kin ganni. Na ganu kuma ke ma kin ganu. Amma ki ƙyale ni je kasuwa. Yanzu tana nan layin nan babban shago na ana nan an yi taron gangan ko sai na je na buɗe za a shiga shagon. Ki haƙuri sai Allah ya dawo da ni.
Ubangiji Allah ya tsare.
Yawwa, to kin ga masu wannan ɗan garbati. Yaya ɗan garbati? Ya in ku sauke iya suga ku sauke. Ya in amarya sai Allah ya dawo da ni. Ka gane ko? Yawwa, gishiri ɓangaren sabulai. Ka ga
Sha biyun dare asuba kuma an yi mutum ya.
Safiya. Safiya. Ina ciki.
Fita za ka yi ne?
A, Balarabe ne jiya mun waya yana ƙofar gida, bari in je in ji lafiya. Ga wannan ɗaya ne ba yawa.
Na menene ne?
Yau ban sani ba ko za ki ɗan nemi wani abu ki siya haka ko ɗan irin arawa, kin san ku mata da ƴan siye-siye, ko ma in za ki ƙara katin waya ne dai gashi nan kya ƙara.
Da ai katin da na sa jiya tun na 200 yana nan. Kuma 1000 da ka bani ma jiya tana nan ban taɓa ba.
Ai ni haka nake, in dai ana kyautata min ba abin da zai sa ba zan yi matata.
Yaya, ka karɓa in ya so a ƙara ko kuɗin cefanen gobe ne a yadda.
To Ubangiji Allah miki albarka. Allah miki albarka.
Amma dai riƙe 500 ba.
To mai gida, na gode, Allah ya ƙara buɗi.
Eh, ina zuwa.
A da lafiya.
Sadiq,
Baby na, ina ji.
ina ga lokaci yayi da za ka turo gidanmu a zo a yi maganar aure na da kai. Saboda na ga ya fahimtar juna da ni da kai, ya kamata a ce mun fahimci juna. Me zai hana a ce ka turo gidanmu? Ko dai akwai wani abin da yake dakatar da kai wanda ban sani ba?
Baby na, ba zan ce miki kin yi azarbaɓi ba, amma da kin san abin da ke wakana a kaina, da za ki bi mun uzuri in gabatar da wannan abin a kaina. Saboda in kin san tanajin da nake miki, baby na, za ki ce a ɗan dakata, a ɗan yi abin da za a yi, a yi shi a hankali tukunna. Saboda kuma kin san irin yanayi, musamman hali na kasuwa, kwastomomin mu sun ƙaru. Saboda dalilin addu'ar da kuke mana, ni fa ina haɗuwa da ke albarka ta same ni. Samun kuɗi na ya ƙaru. Shi isa na ce to tunda samun kuɗi na ya ƙaru, ni ma walwala ta sai ta ƙaru, kuma ke ma wallahi sai kin ji daɗi. Yanzu haka ma gidanki ake miki katafare yana nan, wanda gidan idan kika gan shi, kai ko ƴa aiki ma babu a cikin gidan saboda tsabar kyan gida. Ke ba za ki so a ci ke kaɗai za ki zaman ki a cikin gidan nan, saboda ke kaɗai aka gina gidan nan.
Na ji, amma dai Allah ya sa dai ba wata bace tana ɗauke min hankalin.
Baby na, ba haka ba ne ba. Ki daina kawo wannan tunanin a cikin zuciyarki. Tsakanin ni da ke ƙauna ce. Ƙauna ce ta haɗa kuma ita za ta raba. So nake yi sabon gini, sabuwar amarya.
Ka tabbatar da haka?
Baby na, magana aure ni da ke babu fashi. Ki daina tunanin zan iya barin ki. Don sai na cimma burina har sai mun ga mun yi aure da ke tukunna.
To shi kenan, ba wani abu.
Abin da zan ce miki baby na, ai yau na ga gaba ɗaya ɓata rai kike, da Allah ki ɗan yi min dariyan nan. Sarki baby.
To yanzu dai ba komai, Allah dai ya sa mu dace. Amma gaskiya a dage a fito a yi zuwa maganan auren nan a wuce wajen.
Ki yi haƙuri. Insha Allahu ba nan babu lokaci ƙalilan ba wani abun nan za a zo a yi maganar, kawai sai dai ki ji kawai an ce an yi abin da za a yi. Da gaske kuwa.
Komai Allah nuna mana lokaci.
Amma ki gaishe min da Umma da Allah.
Za ta ci.
A ni fa ba zan tafi ba. Sai dai ya shiga gidanki saboda yau gadin ki nake yi. Ba na yadda in ɗaga kafata in tafi saboda tsoro nake saƙon ɗaya ba so nake wani ya kalle ki ba.
Wai me yasa kake ta yawan maimaita wannan magana? Na gaya ma a baya ni fa bana haɗa ka da wani. Kai kaɗai ne, ba wani abu.
To na ji. Bye.
A gaida ke.
Gida ya ce.
Hai. Gaskiya, gaskiya amarya kin iya girki. A'a. To ai ni tun da nake ban taɓa cin girki mai daɗi in ban da sanadiyyar ki ba. Tun da na yi aure kike gwangwaje ni da girki mai daɗi. Haba.
Mai gida, ban da dai santi.
Banda abinci, ai ba zancen ziga ba ne. Ni ba ko? Shi yasa nake zama a gida. Ni ba ko shi yasa nake zama a gida bana fita da wuri. Saboda sai na bari kin gama girki, na ci na ƙoshi ne ƙat sai na tafi kasuwa. Saboda wallahi wannan abin yana bani mamaki. Za ki ga wasu mazan da sassafe ƙarfe 7 sun fita kasuwa, amma wai sun je ko a siyo musu indomi ko ƙwai su zauna a wajen mai shayi ko kuma su tura a siyo musu abinci. Wai har da wani abu, wai shi wai kwanan nan tuwon dawa. To ke ma dai kya faɗa.
Sakacin na mata ne.
To amma dai yanda na ƙaddara ƙarshen ta matansa ba su iya girki. Duk wanda ya ga namijin da yake haka. In ko matarsa ta iya girki, ya kamata a ce gaskiya mazaje su dinga ba mata haƙƙunansu, su dinga zama a gida suna karyawa sai su tafi kasuwa. Ina tunanin shi ne an ba mata haƙƙinsu. Shi yasa kin ga ma nake kiran ki Mar'atu Sala.
Mai gida, ban da zolaya.
Ba wani zolaya. Kuma kin san wani abu? Ni fa in na fita in dai da yamma tai fa bana cin abinci. Lemo kawai nake sha sai yogurt. Kuma shi ma kin san ina kawo miki. To shi ne mana saboda shi ne adalci.
Duk abin da ka ci ka kawo iyalinka, sai ga Allah ya sa mu albarka a cikin neman ka. Irin wannan girki haka? A'a. A dakata dakata, kar ki wahalar da kanki.
Wajen me kenan? Bari dai in buɗe maka mai gida ci.
Wallahi inda na san aure haka yake, da tuni na yi shi. Tuntuni tun a baya da tun na yi auren nan. To ban san aure haka yake. Ba yanzu.
A ce kai na fara aure ma, kai na fara aure ba wani ba. Ai ina ji abin da ba a dai cewa dai komai.
Wanda ya aure ki ai gaɓo ne. To in ban da gaɓo wawa, waye zai saki mace kamar ki? A'a. Waye zai saka? A san dai gaɓo.
Gashi yayi sanyi. Kawo a rufe mai gida.
Ji dai.
Ai gara in ji da kai mai gida.
Dole na dinga
da kai ba da zan ji mai gida.
Dole na dinga ce miki mar'atisa.
Duk
A'a, ai ce kaɗai.
Wasu ta ango.
Mai gida.
Allah shi ne.
Mai gida.
Na gara maki wannan kirari saboda gaskiyar lamari ke ma kin sani, kuma waɗannan ma ne ba su ba, amma ke kin sani. Allah cikin ikonsa dai wannan al'amari kafin Allah ya tabbatar da shi an sha gwagwarmaya, babu abin da bai faru ba wanda ke ma kin san su. Duk abin da aka kawo cikas na faru abin nan babu abin da ba a faɗa ba. Wani an faɗi abin da bai kamata ba, wani daidai ne. To ma fatin da ake cewa muke za ki auri tsoho, ai ki yi haƙuri, ai duk wanda yake tsoho to ya ki tsohonsa, ko ba gaskiya ba ne ba? Me abun gudu? Zaman lafiya a aure shine kuma ina so kina so. Na san komai ba abin da ba faɗa ba, za ki karki na miki tsufa. To yawanci irin ku yaran ai yawanci suna da irin wannan zuciyar ta kasa tsoho sai ɗan uwansu mai jini a jika. Ita kuwa ta aure musamman abu da ba ke na ibada, kuma da ake yin sa ake don a samu a zama lafiya a raba juna asiri. To ni yanzu ba abin da ce miki sai godiya.
Haka ne, ba irin abin da ba a gayan akan ka ba, zan auri tsoho waye waye, na duk na toshe kunne na, ni ba na son auren yaro, na fi son auri tsoho dattijo mutum wanda ya san mutuncin kanshi, wanda zai riƙe ni saboda Allah ya riƙe ni amana, amma yaran nan akwai matsala.
Sai dai sai a kiyaye. Kin san zo mu zauna yau zan ɓata. Zaman rayuwa yanda yake idan na ɓata miki ki gaya mun, tunda wani abin ban sani ba. In na sani ba zan miki ba. Sai in baki haƙuri. Ke ma haka, in aka haka sai a zauna lafiya. Ina yi bari na bari.
Gaskiya ne.
Haƙori ake dama da harshe suna saɓawa. Yau da gobe sai Allah. Wani abin za ki kuskuren ba kan ki so ba, ni ma na miki kuskuren wata ran ba da niyya ba. Amma in kin gani ma da eh kaza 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 in na san in baki haƙuri.
Mai gida, yanzu na san muna ta magana maƙogwaronka ya bushe, ka ɗau lemon ka ɗan jiƙa.
To ai ni inda ina kallon ki kawai shalin wadi ya ƙare.
A'a, ka dai sha.
To alhamdulillah. To za ki kiyaye. Shi zama na rayuwa irin wannan musamman zama aure. Yawa kuma ƙawaye ki san da za ki yi ƙawa. Ki san da za ki yi aminci ko musamman kin wannan mara yau. An shiga wani lokaci da aminci yake da matsala. Ba za ka amince da mutum ba lokaci guda sai kun zauna ka san yaya yake za ka amince da shi. Na san ku mata kuna da aminci yanzu yau mace ta yau kuka saba sai ki mai ta ƙawa to ki kiyaye.
Insha Allah mai gida. Ubangiji ni dai addu'a da nake Allah ya bani ikon sauke nauyinka a kaina. Allah kuma ya bani ikon kyautata maka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah. To ke ma sai ki ci wannan.
Ba sai na ci ba ai tunda kai ka sha shi.
A ya kuɗi kar ki wayo mana.
A'a mai gida, ba sai na sha ba.
To ma to shikenan zan fita.
Shi kenan mai gida, na ji duk
Akwai ɗan abu da ke buƙata?
ba abin da nake buƙata. Kawai ni kai kawai nake buƙata. Ba komai.
Akwai ɗan to shikenan.
In ganka kawai shi.
Na gode masa.
Allah ya kiyaye, Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin ya Allah. Amin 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 baby.
Sai ka dawo.
A bakin Abuja, mutanen Abuja saukan yaushe?
Wallahi ƙawata, kin gani nan jiya jiya na sauka. Na ji labarin auren ki, ki yi haƙuri, na so na samu zuwa, ayyuka ne suka min yawa ban zo ba.
Ba komai wallahi ƙawa.
Ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau ƙawata.
Ya mai gidan naki?
Wallahi lafiya ƙalau. To ni kuma nake cewa to ke kuma wajen ki kuma fa.
Ke dai bari, jiya ranar ne na yi daga dawowa na dama kafin na tafi na yi wa dillalin zaurawa magana. Sai ya rakito min wani tsoho ya kawo min, ke kin gan shi? In kai wannan ina ki da ƙyar fa yake ɗaga ƙafa. Ai shi ne na fafutuke su suka koma, da ma dillalin zaurawan ne ma ya ce na so na, ai sai in lallaɓa da shi. Ai gara shi ma da wannan mutumin, ke kin gan shi kuwa?
To shikenan. Tunda haka kika ce to dai Allah dai ya miki zaɓin wani mafi alkhairi ko? In kuma shi ne ɗin alkhairi Allah ya tabbatar.
Amin, ku ci gaba da taya min da addu'a.
Ke da ki zaɓin Allah ya kawo miki nagari wanda zai wufta ke ya kai ki ɗaki ya ije. Dan aure daɗi gare shi. Ina nan kin gani nan ina jin daɗi. In ga yanda na cika ne bom jin daɗi nake a cikin ɗaki na.
To mu ma Allah ya sa mu a damshin ku.
Amin. Kin ga yanda na auri saurayi yanda yake kula da ni.
Dan Allah.
Kin gani ne da ni da shi? Ha, in kika ga wata soyayya ai sai ta baki mamaki.
Dan ƙawata, kin ga yadda kike hawa kamar dala, ki kalle ni ni sai ramewa nake, duk tunanin aure ya sa ni a gaba.
To shikenan bari in tashi in je in dafa miki jollof.
To shikenan ƙawata. Sai kin dawo.
Haɗawa dillalin
Amarya.
Na'am mai gida.
Amarya ba kya laifi.
Na ga har yanzu mai gida kana cikin gida baka tafi aiki ba mai gida.
To yanzu banda abinci. Ai yau ke ce kasuwata. Ina zan je? Ba ki da labarin yau ita ce ranar masoya ta duk duniya ga baki ɗaya. Ai ni ko nan da can in zan je yau sai kin bani umarni. In ba da izinin ki ba ba inda zan je. Yau ina gida da ni da ke, na kalle ki, ki kalle ni, ki mun fara, ne miki fara, ni nishaɗin mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya mai gida kenan.
Ba ki ga ko zaman majalisa ba na yi ba, tunda ni zan zauna a majalisa ne.
Gaskiya. Na san ka san da sanin cewa ni ba na son ka tafi majalisa ka je can ka zauna kana fira, na fi son ka dinga dawowa nan mu zauna da kai muna fira, na kallon ka kana kallo na, na fi jin daɗi a rayuwa na mai gida.
Banda abinki ai da ne na zauna a majalisa. Da ɗin ma da na zauna a cikin majalisar da na zauna a cikin mutanen yanzu na daina. Yanzu ba ni da wata majalisa wadda ta wuce ki. Shi yasa in na dawo daga kasuwa na yi wanka na sa turare na sa kayana sai na fesa turare a jikina. Na karya hula na kawo ta 90 digiri to ta ci. Na zauna na kalle ki ki kalle ni mu ta hira ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne mai gida. Mai gida kakka dai cika yawan shagwaɓa ni dai mai gida.
A to in ban shagwaɓa ki ba wa zan shagwaɓa? Ai gaskiya na faɗa.
Haka ne mai gida. To ba matsala mai gida. Kifin da ka zo da shi jiya. Shi ne nake son ya za a yi da shi mai gida.
Banda abinki ai in dai kika yi min farfesu zan ji daɗin girkin. Amma fa kar ki sa yaji da yawa. Saboda in kin sa yaji da yawa mu maza fa ba ma son yaji. Sai ki ɗan sa ki yi ta da manja. Kar ki sa mun ƙuli saboda maiƙo.
Ba matsala, bari in je yanzu in je kicin ɗin.
A tare za mu tafi kicin ɗin.
A'a, na hutar da kai mai gida. Ka yi zaman ka a nan guraren.
To ai raya sunna ne.
A'a mai gida, aiki na mata ne, namu ne na kicin. Aikin maza naku sai fita, amma yanzu bari in je dai in gyara maka, idan na kawo maka ka ci sai ka yi santi mai gida.
To shi kenan.
Bari in je.
Amarya, amarya, amarya.
Bari a'a mai gida.
Idan kuma zan yanka za ki yanka albasa ki hankali kai yaji saboda ido. Ba na son yaji.
A'a, na hutar da kai, na hutar da kai.
A nan ina jiran ki.
Mai gida.
Amarya ba kya laifi. A'a.
Dillalin zaurawa.